Daga cikin kurakuran da ake yi a nan shine mutum ya yi sujada ya dunkule bayansa haka. An fahimta? Ko mutum ya miƙe irin miƙewar ƙadangare. Waɗansu ustazun haka suke, kuskure ne. Ba wanda ya saka. Abin da ake so ka yi na gwargwadon tsayin sujadarka shine ta yadda hannayenka ba za su taɓa cinyarka ba, cikinka kuma ba zai ɗoru a kan cinyarka ba. Idan kai haka, cikinka ya ɗoru a kan cinyarka, bai cika ba. Idan kai haka, hannunka yana taɓa gwiwoyinka, bai cika ba. Sai ka matsa. Kuna ganewa? Ta yadda wannan idan kai haka, wani abu zai iya wucewa, kyanwa idan ta zo za ta iya wucewa ta nan. Wannan shine daidai. Kun gani ko? Yanzu abin karamar dabba ba za ta iya wucewa ta nan ba? Za ta iya wucewa. Hannayenka inda za ka kaɗa su ba za su taɓa nan ba, amma sai ka buɗe su haka. An fahimta? Wannan shine sujada da ta dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don Allah kowa ya gyara. An fahimta ko? To mutum idan ya gama wannan sujada sai ya tashi ya zauna. Wannan zaman da muka karanta na iftirash, wanda a cikin hadisin Abu Humaydin Sa'idi ya ce idan a raka'a ta biyu yake, to ga yadda siffarta take. Wannan kafar ita ce kafar hagu ko? Sai mutum ya shimfiɗe ta haka, sai zauna a kanta. Wannan kafar kuma ta dama sai mutum ya kafa ta haka. Ana fahimta? Sai mutum ya zauna sai ya tahiya. Tahiyar farko. Haka kuma zaman tsakanin sujada dukkansu haka ake yi. Idan aka zo tahiya ta ƙarshe, mai raka'a uku ko mai raka'a ta huɗu, wadda ake da tahiya sau biyu, to shine sai mutum ba zai zauna akan wannan kafar ba, sai mutum ya matsa da kafar sai zauna akan wannan, akan mazauninsa na hagu. Wannan kafar dama kuma sai ya kafa ta a yadda take. Wannan shine yadda ake yi. Ana fahimta? Wannan shine wanda muka karanta. Amma a sunna ya halatta wannan koda ba kafa ba, shi ma ka sauke shi haka, ba matsala. Ana fahimta? To sai kuma a ina ne idan mutum yana zaune zai ajiye hannayensa? Ana fahimta? Mutum yana iya ajiye hannayensa a kan cinyoyinsa haka. Mutum yana iya ajiyewa a kan gwiwoyinsa. Duk wanda kai yayi. Idan ana yin zaman tsakanin sujada, wanda za a tashi a sujada a sake komawa, mutum yana iya wannan zaman shine wanda ya fi koyaushe, zaman da ake ce da shi iftirash. Haka ne ko? Sannan kuma akwai wani zaman ma da ya inganta shine al-iqa'a, kamar yadda Albani shi ya tabbatar da shi a matsayin hadisi hasan, cewa mutum idan a tsakanin sujada ne yana iya zama haka, zaman tsuguno. Wannan shine zaman tsuguno. Ba ɗazu mun nuna yadda ake kafa kafar dama ba? To sai zama duka kafafun biyu ka kafa su sai ka zauna a kai haka. Wannan ya halatta. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shine zaman da kare yake yi, ta yadda zai shimfiɗa waɗannan sai ya zauna duka akan mazaunansa, kafafun suna gefe. Wannan ya haramta. Kuna gani? Wannan bai halatta ba. Amma mutum ya zauna akan wannan yayi haka ya halatta. Mutum ya zauna akan duka biyun ya kafa su idan a tsakanin sujada da ya halatta. Amma idan zaman tahiya ne, to dole a tahiyar farko haka, a tahiya ta biyu haka. Kowa ya fahimta? To idan mutum ya zo yin tahiya, da tahiyar farko da ta biyu duka, mutum yana iya yin hannayensa idan ya zo riƙewa wajen yin tahiya, mutum yana iya yatsa ta ƙarama da yatsa mai binta sai ya riƙe su ya dunkule su. Yatsa ta tsakiya sai ya haɗa ta da babban yatsa sai ya yi musu wannan cycle ɗin, sai ya nuna wannan. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan yin sa. Shi ne ba na aqada 33. Kun gani ko? Sai mutum ya yi wato zagaye da waɗannan yatsu guda biyu, waɗannan kuma ya kama su, sai mutum ya yi tahiyarsa. Mutum kuma yana iya kame su duka haka, sai ya ɗora wannan babbar akan wannan ɗin, a madadin ya riƙe su sai ya ɗora akai haka, sai ya miƙa haka. An fahimta? Mutum kuma yana iya dunkule su duka sai haka. Duk wanda mutum ya yayi. An fahimta?
Shin idan mutum ya zo zai kifa hannunsa haka ko zai tsayar da shi haka? Shi ma nan duka malamai sun faɗa, duk ya halatta, ko kai haka ko kai haka, ta yadda wannan hannun za ta zama, wannan yatsa za ta zama a sama. Sannan shin a yayin da yake zai riƙa kaɗa yatsar ko zai tsaye da ita? Dan ma duk malamai sun faɗa, shi ma duk wanda kai yayi.